Bari mu fara da Brazil, inda ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya haifar da ambaliya a arewacin jihar Acre, lamarin da ya cika wata unguwa makil da ruwa ya kuma lalata hanyoyi. Sai kuma Italiya, inda ministan harkokin waje Luigi Di Maio ya matsa lamba kan Majalisar Ɗinkin Duniya da ta bada amsa dangane da harin da aka kai wa tawagarta a DRC. Idan mun lega Argentina, shugaba Alberto Fernandez ya yi suka kan rashin ɗaiɗaito wajen raba allurar rigakafin cutar coronavirus a wata ziyara aiki a majalisar Mexico. A Philippines kuma, masu sana'ar kamun kifi sun yi wata zanga-zanga a Manila, babban birnin ƙasar, domin nuna adawa akan wata sabuwar doka da ta baiwa dakarun sojan ruwa na ƙasar China izinin buɗe wuta akan jiragen ruwan ƙasashen waje. Da ƙarshe, a nan Amurka, sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya ce gwamnatin Amurka za ta nemi takarar kujera a kwamitin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya.